Ganin kowa, ita wannan sandar ba ta ci ba ta sha. Kuma Annabi Musa in zai aje ta tsawon lokaci tana nan inda ya aje ta sai ya ɗauke ta, amma daga lokacin da ya kama ta yi wurgi da ita haka kawai sai ta zama
Kafin shi ga dutse, kana ganin katon dutse ne, amma ka sa sanda ka bige shi sai ya fashe. Duba bihal bahar, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya bigi teku da wannan sandar tashi, don ku gane aikin sandar. Ya bugi teku da ita, ruwa ba, ya je gindin ruwa ya sa sandar ya bugi ruwa da ita, fanfalaka, kawai sai ruwan ya dare. Yana bugun ruwan da sandar kawai sai ya buɗa, sai ga hanya ɗoɗar ta keta cikin ruwan, babu tabo, tare da cewa yanzu yanzu aka bugi ruwan. A ƙa'idar ruwa ƙasan shi tabo ne, amma yana bugawa ruwan na buɗewa, sai ga hanya yadda kasan an zuba kwalta, babu tabo, babu komai a ciki. Za a iya bi a wuce ba tare da an cutu ba. A nan gefe in ka taɓa ruwa ne kake ji, nan ma in ka taɓa ruwa ne, amma bai haɗe ba. Mutane na ketawa ta ciki suna tafiya, waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki dan ya nuna ma mutanen da suke tare da Annabi Musa cewa wannan annabin Allah ne. Gashi sanda ɗaya ce, amma ji ayyukan da take yi. Ta zama cijiya, ta bugi dutse ya fashe ya fito da ruwa, ta bugi ruwa ya fashe ya dare ya samar da hanya. Kuma duk ita kaɗai ce take wannan ayyukan. Sannan abu na huɗu daga cikin ayyukan ita wannan sanda ɗin, ainihin annahu alqaha hina ijtama ilayhi sahara. Lokacin da Fir'auna ya tattara masu tsafi, ya tattara matsafan ƙasar shi duka, ya ce a kira mai matsafan ƙasar shi duk, kowa ya zo, a tattaro kowa su tafi. Idan suka zo, abin da ake nema a wurinsu shine ainihin kowa ya ƙure tsafin da ya iya, kowa ya ƙuro a dakar tsafinsa, ya ƙure iya tsafin da ya iya, a zo a ƙure Annabi Musa. Abin da suke so kenan, ai ma Annabi Musa ‘yar ƙure. Saboda haka Fir'auna kuma ya sanya prizes cewa duk mutumin da ya ci dunin Annabi Musa, ya ƙure Annabi Musa, ya ga nuna ma Annabi Musa kasawarsa, to akwai kyauta ta musamman daga shugaban ƙasan kafirai, shine Fir'auna. Za a ba shi kyauta ta musamman. Har suna tambaya sho menene wannan kyautar, suna son su san wace irin kyauta ce za a ba su. Fir'auna ya ce za a ba su kaza, suka ce a'a, bai yi ba. Sai ce kai, za a saka cikin yan fada, kai ma minista ne a cikin wannan gwamnati, za a ba ku mukami. Kun ga ashe ba tun yau mutane suke kwaɗayin political appointment ba. Tun a lokacin Fir'auna suna son su kure gaskiya a ba su political appointment. Saboda haka dan mutum ya yi ba daidai ba dan neman matsayi ba abin mamaki ba ne, tun mutanen Fir'auna sun yi. Ina fata fahimta, kamar yadda wasu suke faɗar cewa wancan mutumin da ya kori liman so yake a bashi wani abu a gwamnati, yana son ya samu political appointment, shi yasa aka tattara liman aka kore shi, shi dan ya samu shiga a wurin gwamnati. To ku da gwamnati duka Allah zai karar da ku, kamar yadda aka karar da gwamnatin Fir'auna da saharatun da aka tattara, babu wanda ya kai labari, wallahi kuma ba za ku kai labari ba. Kwana nawa ya kare su zama labari duka. So wannan duka na ishara zuwa ga cewa sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da waɗannan masu sihiri suka tattara dan a ƙure shi, alqaw hibalu, kowa ya zo da igiya, sai ya jefa igiyar shi, sai igiya ta zama cijiya da tsafe-tsafen su gaba ɗaya. Fa alqaha, bayan sun gama duka an cika wuri da tsafi, macizai kowa sai daga kai yake yana sauka haka, tsafe-tsafe ga sunan. Fir'auna na gefe yana ganin yau ta Musa ta kare, yana ganin yau za a kawo ƙarshen Annabi Musa, yau kaza yau kaza. Fa alqaha, Annabi Musa kawai sai kama ya sandar da ke hannunsa kawai sai jefa ta. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, ma yafikun bi ma'ana ma sana'u. Sai ga wannan sandar tana haɗiɗiye wannan abubuwan da suka aiwatar na tsafi. Dukkanin macijiyar da mai ita yana kallo, sai sandar ta kama sai ta haɗiye. Iko da za ku gane na Allah a cikin wannan sandar, ita idan duk haɗiɗiyar macizan nan take cikin ta baya kumbura. Kaga tana nan a sandar take. Don ya kamata idan maciji ya ci wani abu a ga cikin shi ya ƙara girma, to ita tana haɗiɗiye duk tsafe-tsafen nan da suka yi ba tare ta ƙara girma ba, tana nan a yadda take. Da wannan Annabi Musa ya sa ainihin wannan sandar tashi ta haɗiɗiye duk tsafin da aka yi, duk yawan su da tsafe-tsafe, sai ta cinye kaf, amma ba tare da cikin ta ya girma ba, ba tare ta ƙara girma ba, ba tare ta yi ƙaton ciki ba, tare da an ga wata alamar ta haɗiya ba, amma dai suna kallo tana cinyewa. Bayan ta cinye su kaf, waɗanda suke su sun yarda da tsafin su ai ƙarshen magana kenan, sai suka ga an wuce su, Sai suka gane wannan shi nashi ba tsafi ba ne, alama ce ta annabta. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Sai suka ce mun yi imani da mahalicin Haruna, mun yi imani da mahalicin Musa. Bi ma'ana mun yi imani da Allah. Waɗanda Allah ya so su da imani nan take sai suka sallama, nan take sai suka bi, nan take suka amintu, suka yarda, suka bi Annabi Musa. Saboda sun ga aya kuru-kuru tamkar rana lokacin azumi. Babu abin da ya faku a cikin abin da wannan ayar take nuni zuwa gare shi face tsananin girman iko da bunƙasa ta Allah subhanahu wataala. A ƙarƙashin wannan suka ce sun yarda, suka sallama, suka miƙa wuya. Shi Fir'auna lokacin da ya ga an yaye mashi mutane, ai ya tattaro mutane ya ce in kun kai labari kuna da babban matsayi a wurinmu. Haka ne ko? To gashi yanzu an cinye duk tsafe-tsafensu, an lashe duk abin da suke amfani da shi, ba wani sauran tsafi, ta ƙare. Waɗanda Allah ya so da ni'ima sai suka ce mun yi imani, mun sallama, mun yarda, mun miƙa wuya, mun yarda, mun amince, mun bi Allah, mun tuba daga tsafe-tsafenmu, mun zama musulmi mu yanzu. To shi ne sai Fir'auna ya ce a haba, inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati. Ce ai wannan makirci ne ko kula da ma ko kuwa da yake da Musa, tare da cewa shi ya gayyato su, da shi aka zauna aka yi mitin, a gaban shi aka zauna aka kulla komi, Musa ma bai zo wurin ba. Ina fata fahimta. Amma har kullum mutumin da aka kure shi a ainihin aka kure ƙaryarsa sai ya nemi inda ya fake. Shi yasa sai ya ce to ai wannan kawai makirci ne kuka kulla shi a Madina, litukhriju minha ahlaha, dan ku kori mutanen Madina a garin su kawai. Musa ne da ku kuka hada kai dan ku kori mutane daga garuruwansu. Saboda haka sai ya ce to ai ko ba zai yi ba, ce wallahi sai mun yaƙe ku mun kashe. To nan ne fa kulle kullen makirci kala kala, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har Allah madaukakin sarki ya umurci Annabi Musa cewa ya hijira ya bar garin da shi da masu imani din su bar garin. To shi ne Annabi Musa ya tafi a tafiyarsa na barin gari shi da ƴan tawagarsa. Fir'auna yana jin labari ya biyo su a guje. To shine sa Annabi Musa sun isa wurin teku, ga ruwa ga su Fir'auna a baya. To shine sai Allah ta'ala ya umurce shi da ya bigi wannan ruwa da sandarsa, yana bugun tekun nan da sanda, ay fanfalaka fa huwa kattaudil azim. Sai gashi ya buɗe ya kece hanya ga ta dodar. Annabi Musa da mutanensa suka shiga hanyar nan suna tafiya, suna ainihin barin wannan gari. Sai da Annabi Musa da mutanensa suka hau tudu, tudun mun tsira, sun gama fita kaf da ruwa, shi kuma Fir'auna ya zo wurin shi da mutanensa. Yana ganin ga hanya wanda a shekaran jiya da shekaran jiya wata da tarihin rayuwarsa a garin ya san babu hanya cikin ruwan, amma yana zuwa sai ga hanya, ga Musa can har ya kusa ƙetara shi da mutanensa. Ai shi ma sai ya malala shi da mutanen shi, aka shiga cikin hanyar ruwa. Musa na gama haihuwa da shi da jama'arsa, sai Allah ya umarci ruwan ya haɗe. Inda ya kece din sai ya haɗe. Ai sai Fir'auna da shi da mutane sai lumbu-lumbu cikin ruwa. To shi ne a lokacin Fir'auna da ya sha ruwa, ya sha ruwa cikin shi ya cika, ya ji bala'i ya ishe shi, sai ce me? Amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Sai ce na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani shi. Yace shi ma ya musulunta, wa ana minal muslimina, ai na yadda ya Allah, na miƙa wuya. Sai Allah ya ce a ga mashi al'ana wa qad asaita min qabl, yanzu ne zaka ce ka imani bayan tawaye da sabo da laifi da kai a baya, sai yanzu. Sai ina, ai Allah ba zai karɓi tubarka ba. Saboda me? Saboda ai balagatil qulubul hanajir, gaba ɗaya rai shi ya kai iya ya kai makwarkwada. Ina fata an fahimta. Saboda haka Allah ta'ala bai karɓi tubarsa ba. Sai Allah ma ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu halakar da kai a cikin ruwan ka mutu, amma kuma gangar jikinka za mu tseratar da ita dan ta zame abun lura ma 'yan baya cewa babu wanda ya fi ƙarfin dokar Allah subhanahu wataala, babu wanda ya fi ƙarfin Allah. Fir'aunan da ke ji da isa da mulki yau gagawa shi nan ba kowan kowa ba a bisa doron ƙasa, abin tausayi gagawa nan ya mutu, amma kuma gawar an fito da ita kowa na kallo. Idan da yana baka tsoro a jiya da shekaran jiya, yanzu gawa ce ƙwace, mai abin tsoro a ciki? Allah ya yi haka don ya zame aya, don ya zame wa'azi, don ya zama faɗakarwa ga duk wani mai isa da ƙafafa da wani ɗaga kai da bunƙasa da isa da jin kai, to ya sani cewa bai kai Fir'auna ba, kuma gagawar shi ta zama abin tausayi. To kun ga wannan yana daga cikin ayoyi guda huɗu waɗanda wannan sanda ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta yi na ayyukan da ba kamata a ce an manta da su ba, bai kamata a ce mutum bai wa'azantu ba, bai ɗauki izina da su ba. Sai Allah ce fanfajarat minhu.
Ai fanfajara, al-infijar shine al-infitah, budewa shine fanfajara, sai ya buɗe. Wal Inshiqaq, da kuma kecewa, bi ma'ana abu ya yage ya buɗe, sai ya buɗe ya fito. Wa minhu summiya al-fajru al-fajra, da wannan ne yake sa ma al-fijr suna al-fijr. Al-fijr da kuke ji ai kecewa ne na duhu sai haske ya fito. Wannan hasken ya keto ta cikin duhu ya bayyana, sai ku ga gari ya waye, sai duhun ya ɓace. To shine ake ce ma alfijir alfijir. Da wannan alfijir ya samu suna. Ina fata an fahimta. Kenan fanfazarat bi ma'ana ishtaqqat minhu hadhihi al-uyun. Wannan dutsen, idrib bi asaka al-hajar, ka bigi dutsen nan da sandarka, yana bugun dutsen fanfajarat ai fanshaqqat, sai dutsen ya kece ya dare, sai ga idanun ruwa sun bubbugo daga cikin wannan dutsen. Ithna ashara aina, sai ga marmaro na idanun ruwa guda 12, adadin kabilar Bani Isra'il. Dama kabilu ne guda 12. Kowace kabila daga cikin kabilun nan guda 12 ta san ina ne, kada alima kullu unasin mashrabahum. Kowace ɗaya daga cikin waɗannan kabilun sun san ina ne mashayarsu, saboda an bugi dutse ya kece, yana kecewa sai ga marmaro idanun ruwa yana bulbuga har guda 12. Saboda haka kowace kabila daga cikin kabilun sai ta nufi idan mashayar ruwa guda ɗaya. Wannan ma ta nufa, wannan ma ta nufa, wannan ma, kowa ya samu marmarar ruwansa ba tare da mai turereniya ba. Haka wannan yana gwada maka arziki a wurin Allah yana da yawa. Kana cikin damuwa matsananciya sai ya kawo maka abu cikin sauƙi, ya buɗo maka ƙofofin sauƙi, ka samu arziki mai yalwa ba cikin wahala ba. Don gashi Allah ta'ala ya buɗa masu, ya keta masu, sun samu mai marmaro na ruwa, adadin yawan ƙabilunsu, adadin idanun ruwan da suka samu. Kuma Allah ta'ala ce kowane ɗaya daga cikinsu ya san ainihin mai, ya san mashayarsa, ya san idan ruwan da zai je ya sha, shine mashraba. Kowa ya san makana shurbihim, wurin da zai je ya sha, saboda akwai jagoran su wanda zai tafi ya jagorance su zuwa ga wannan. Babu wata abin ganin turereniya, ballantana a zo a taru da ido ɗaya ne na ruwan sai a taru. Ko san Bani Isra'ila da rashin sai a ta ingije ingije, a ta ture ture. To amma kowa, kowace ƴar kabila, kowane family da nasu. Naku ne wannan, ku ku sha cikin hankalin ku, wace kun san kowa ya san kowa. Saboda ka sha ka bani, ka wai ko kaga dan uwanka ne, sai ba da ba ƴan uwan juna ba ne, sai wani ya a gida ya babbake saboda mai tunanin ya kare wa dan uwan shi zo sha. To sai Allah ya kaddara musu kowane dangi, kowane ƴan uwa, kowane ɓangare da nasu, ba tare da an yi turereniya ko ainihin cece kuce ba. Ya ƴan uwa, wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ya yi bani Isra'il. Ai ba karaman ni'ima ba ce lokacin da bawa ke cikin damuwa, bawa ke cikin halin kakani kayi, bawa ke cikin matsanancin buƙatar ruwa, kishin ruwa ta fi komi damuwa. Amma sai ga marmarar ruwa a inda ba a tsammanin sa, sai ga idanun ruwa a inda ba a tsammanin su. Wannan ba karaman ni'ima ba ce. Da haka ni'ima ce da Allah ta'ala ya bani Isra'il a daidai lokacin da kuma ni'ima ce Allah ya ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ni'ima ce gare su su dan suna cikin matsananciyar buƙatar ruwan sha. Sai Allah ya buɗa musu wannan da bugun sandar Musa da yamma wannan dutsen, sai ga idanun ruwa. Kun ga samun ruwan da za su sha su ni'ima ce da suna cikin buƙatar shi. Shi kuma Annabi Musa ni'ima ce gare shi kasancewar abin da yayi alama ce da ke gwada annabin Allah ne. Idan a jiya da shekarun jiya ka ki yarda da shi, ka ki amintuwa da shi, ka ki sallama wa abin da ya zo da shi, to ai yau gashi ya zo da abin da kai ma ka amfana. So kun ga wannan shi ni'ima ce a wurinsa dan ta tabbatar da gaskiyar manzancinsa. Da haka shi ma ni'ima ce Allah madaukakin sarki masa. Sakamakon wannan aya ce da take nuni zuwa ga manzancinsa, aya ce da take nuni zuwa ga gaskiyar risalarsa. Amma su kau bani Isra'il ai aya ce a wurinsu saboda ta kawar musu da matsanancin kishin ruwan da suke ciki. Sun sha ruwa sun koshi, kowa kuma hankalin shi kwanci, kuma ruwan ba mai zafi ba, ruwan da ke bubbuga da marmaro da sanyi, irin ruwan da mai matsanancin jin kishin ruwa ke buƙata, ruwa mai sanyin da ke kore kishi. Saboda haka duk lokacin da bawa ya sha, ai sai ya ji wani hankali, sannan zai ji wani kamar wani sabon rai ma aka samu shi. Idan kana cikin matsanancin kishin ruwa sai ka samu ruwa mai sanyi sanyi ka sha, sai ka ji kaman ba kai ba ne, kaman ka dawo ne, kila a ɗazu ba kai ba. To haka ya faru da su. Kun ga su sun samu ni'ima na wannan kwaranyewar kishin da wannan kwaranyewar damuwar. Sannan kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi kuma ya samu ni'ima kasancewar ya zo da abin da suke da buƙata a lokacin da babu mai iya yi sai annabin Allah.
Dan hakan ya nuni zuwa ga cewa shi annabi ne a wurin Allah subhanahu wataala. Kulu washrabu, Allah ta'ala ce ku ci ku sha. Ai an umurce su a nan umurni na halastawa, an halasta muku ku ci ku sha. Min rizqillahi, daga arzikin Allah subhanahu wataala. Ai min ata'ihi, ku ci daga abin da Allah ya ba ku. Haythu akhraja lakum min ath-thimari wa razaqakum min al-miyah, ta yadda Allah madaukakin sarki ya fitar muku da ƴaƴayen itace kala kala, ku ci ga sunan ƴaƴan itace. Sannan kuma ga arzikin ruwa, ai idan mutum ya ci ya koshi yana da buƙatar mai, yana da buƙatar abin da zai sha, saboda kuma ga ruwa ku sha. Saboda ka kulu min rizqillah, kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, daga abin da Allah ya hore muku na 'ya'yan itace da abin da Allah ya hore muku na ruwa. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, amma fa sharadi kar ku tafi bisa doron ƙasa kuna masu yaɗa barna. Kar ku yaɗa barna a bisa doron ƙasa. Kar ku yi tafiya cikin doron ƙasa kuna masu aikata ayyukan laifi. Ai la tasiru mufsidina, kar ku yi tafiya cikin doron ƙasa kuna masu fasadi, kuna masu yaɗa barna. Allahu ta'ala sai ya hana su fasadi a bisa doron ƙasa. Ya ce da su kar ku yi fasadi, kar ku yaɗa fasadi, kar ku je ku yaɗa barna, shine ayyukan laifi. Kar ku je bisa doron ƙasa ku yi ta ayyukan laifi. Allah madaukakin sarki ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ay zahara al-fasadu, barna ta yaɗu a bisa doron ƙasa. Fil barri wal bahri, ta yaɗu a bisa doron ƙasa, ta yaɗu a cikin ruwa. Ana barna a bisa doron ƙasa, barna a cikin ruwa. A saman ƙasa akwai hotels waɗanda ka san da ka shiga barna ce zahirinta. Ana so ya nama mutum, a yi farfesun nama mutum. Wanda zai je ya shiga hotel ɗin nan ya san mutum yake ci ba. Sai ma an tambaye ka wanne ɓangare za a kawo maka. Kai za ka faɗi ‘yan ciki kake so na mutum. Mutum ɗin ma ɗan shekara nawa, ɗan 40 ko ɗan 50 ko ɗan 60, mai tauri ko mai taushi ko ‘yan shila, ‘yan jarirai. Wallahi za a tambayi mutum. A bisa doron ƙasar da muke rayuwa akwai ire-iren waɗannan hotels ɗin yanzu. Kun ga ai zahar al-fasadu fil barri kenan. Barna ta bayyana bisa doron ƙasa. Ga hotels nan waɗanda akwai hotels ɗin da ake shiga tsirara. Doka ba a shiga da kaya. Da ka je bakin hotel ɗin ka biya kuɗin tikiti aka baka tikitin ka, to kawai akwai ɗan ɗaki da zaka shiga ka cire kaya, zindir zaka shiga, duk wanda ke ciki bai da kaya. Maza da mata holewa kawai ake da shan giya da rawa da kaza tun ƙarfe 8 na bayan isha'i har asuba kuma sannan ake gama, kullum can ake kwana. To haka kuma akwai hotels a cikin ruwa. Ku je irin jiragen ruwan nan, manya-manyan jiragen ruwa, haka suna ɗauke da hotels, manyan hotels a cikinsu. Mutum wata 6 yana cikin ruwa, shekara 1 yana bisa ruwa bai taɓa sakowa ƙasa ba, yana cikin jirgin ruwa. Irin manya-manyan abin ganin ɗin nan, ships ɗin nan. Kuma za ka ga akwai giya ciki, akwai karuwai ciki, akwai kaza, akwai duk wani aikin sabo da barna akwai shi a ciki. Haka mutum zai je wannan hotel ɗin a cikin jirgin ruwa yake, ya san cikin ruwa yake ba bisa doron ƙasa ba, ya je ya yi mankas, ya sha ya bugu, baya gudun ko wurin buge-buge ma ya tsallaka cikin ruwa kifi ya cinye shi. Amma wallahi haka wani zai wata 12 yana cikin wannan lalata. Fasadi ya bayyana a bisa doron ƙasa na ayyukan hannayen mutane, mutane da hannayen suke aiwatar da waɗannan barnoni a bisa doron ƙasa. Ma annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana labarta wa mutane bani Isra'ila na zamanin Annabi Musa, a na zamanin shi, labarin zamanin Annabi Musa da abin da ya faru da su, domin su ɗauki izina, domin su ɗauki wa'azi daga kakanninsu, cewa kakannin sun sha ni'ima daga wurin Allah. Amma dokar da Allah ya sa musu a ƙarshen ni'imomin duka sai ce wala ta'thu fil ardi, kada ku tafi a bisa doron ƙasa ku yaɗa barna, kada ku yaɗa barna a bisa doron ƙasa. Ku ga kenan Allah idan ya maka ni'ima baya son ka riƙa aikin laifi bisa doron ƙasa, sai ka kame hannunka daga aikin laifi a bisa doron ƙasa. Wanda duk yayi wannan to lallai haƙiƙa zai samu gamankatar a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya yi ma ni'ima kuma ka gode ma ni'imar. Amma Allah ya ma ni'ima, ya baka kuɗi, ya baka wadata, ya baka lafiya, ya baka kaza, sai kuma ka koma da su kake amfani, kake barna, kake lalata, kake shiririta, babu ko kokonto baka gode ma ni'imar da Allah ya maka ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a wannan aya, na farko dai mashru'iyyatul istisqa inda al-hajati ila al-miyah. Addinin musulunci ya shar'anta neman shayarwa a lokacin da ruwa ya ɗauke, sai a je a yi sallar roƙon ruwa. Don ga Annabi Musa babu ruwa, amma ya roƙi Allah a ba su ruwa.
Kenan ba laifi bane lokacin da damuna ya kamata ta sauka, watan saukarta yayi, wata ɗaya, wata an shiga na biyu bata sauka ba, sai mutane su tattara su koma bayan gari su yi kuka, su kai wa Allah koken su cewa Allah ka sa ka shayar da mu ruwa, muna buƙatar ruwan sama, damuna ta sauka mai noma mu samu abincin da za mu ci. A je a yi sallar roƙon ruwa ba laifi bane. Wani daga cikin magabata tabi'ai mutanen kirki, lokacin da aka rasa ruwa a garinsu, sai ya tattara duk abin da ya mallaka ya bayar kyauta. Komi nashi na gidan shi fiddo ya bayar, bai rage komi ba. Sannan sai ya ce mu mutanensa to ku